إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فيا عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina farawa da maimaita godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin yardarsa da amincewarsa ya gari na Takima akan hanyar mu ta wucewa Kumasi, ba don komai ba sai saboda ziyara, ziyaratun islamiyyatun akhawiyya, ziyara ta musulunci kuma ta yan uwantaka. Kuma da yake faɗa min yayi magana da waɗannan shugabanni da suke zaune, kuma sun buƙaci idan za mu taso daga Tamale a shigo idan mun yi. Sheikh Muhammad Umar ya ce to kuma kun zo da magana mai ƙarfi, abinda ba za a samu duka ba to kada a rasa duka. Saboda haka tsayuwar mu a Takima ta zama abin da ake cewa taɓa lashe. To amma na cika da farin ciki, waɗannan fuskoki da waɗannan shugabanni rabona da su tun wancan lokacin da muka zo da alarama daga Tamale. Lokacin ba a daɗe sosai da rasuwar Sheikh Anas ba. To ina addu'a Sheikh Anas Allah ya gafarta mashi, Allah ya lullube kabarinsa da rahama. Kuma abubuwa guda biyu sun bani sha'awa. Wancan lokacin da na zo an fara aikin masallaci, da masallacin ƙarami ana ƙoƙarin a yi expansion nashi, a faɗaɗa. An ɗauko aikin kenan. Wannan ya nuna cewa mutuwar Sheikh Anas ta ƙara muku karsashi ne wajen aikin addini. Ba ku bari ta kashe muku jiki, musulunci da sunna suka mutu tare da mutuwarsa ba. To ina addu'a Allah ya muku albarka. Kuma shi Sheikh Anas ina ƙara taya shi murna. Duk waɗannan ayyukan alkhairin da aka yi yana da percentage na lada da za a riƙa kai masa kabari. Abu na biyu da ya ƙara bani sha'awa shine na ga gidan Sheikh Anas Allah ya raya shi. Na ga ga 'ya'ya sun taso su ma suna aikin addini, su Sheikh Mansur da sauran matasa ga sunan har da jikoki ma ana ta fafatawa. To wannan gata ne da Allah yake yi wa malaman sunna. Bayan rayuwarsu sai Allah ya tada waɗanda za su ci gaba da yin aikin addini a gidansu. Malamin bid'a ne in Allah ya tashi kashe shi sai ya masa ƙurmus gaba ɗaya. Matsiyaci tun yana da rai zai fara mutuwa. Kaga yana da rai amma ka rasa inda yake. Shiru kamar mushriki ya ci shirwa ya sha ruwa. Allah ka gafarta mana. Wannan gari na Takima Allah ka kara masa albarka. Wayannan matasa da nake gani masu albarka, Allah ka kara musu albarka. Allah ka kara tabbatar da su akan sunna. Allah ka bude musu kofofin arzikinka domin su zo su ci gaba da gina sunna. Idan akwai malam goro a ciki kuma to Allah ka ji tausayin shi. Kun san goro yana cikin bala'i.
Da tsohuwar katifa sama da riga. To Allah ka bashi mata da sadaki da akwati mai taya. To ku saurara ku ji. Su Ahlus sunna Allah ya siffanta su a Qur'ani mai girma. Ya faɗi yadda siffar su take. Ana rama cikin suratul Araf. Allah ya ce allazina yattabi'una rasulan nabiyyal ummiya.
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم.
Na'am.
فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون.
Waɗannan su ne Ahlus sunna. Abin da ya saura ka saurara ka ji, kana ciki ko baka ciki. Idan kana ciki ka gode wa Allah. In baka ciki an yi sa ƙofar har yanzu a buɗe take. Wal fawru da gaggautawa fararun farilla ne, sai ka shigo daga ciki. Allah ya ce alladhina yattabi'una rasula, su ne waɗannan da suke biyayya ga manzan nan. Wane ne manzan? Shi ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma annabiya, bayan kasancewarsa manzo kuma annabi ne. Wannan ya nuna akwai bambanci tsakanin manzo da annabi. Wane ne manzo, wane ne annabi? Malamai sun yi ta saɓani a kai. Wasu suka ce annabi shine wanda aka yi wa wahayi, amma abin da aka gaya masa aka ce ya aiki da kayansa shi kadai, ba sa shi ya gaya wa kowa ba. Idan aka ce ka je ka gaya wa mutane, ya tashi daga annabi ya zama mai, ya zama manzo. Wasu malamai suka ce ai Allah madaukin sarki a cikin suratul Hajji ya ce da annabi da manzo duk aiko su akai. Wa ma arsalna.
وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم.
Allah madaukin sarki ya ce kamin kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba mu taba aika wani manzo ko wani annabi ba. A'a, ba mu taba aika manzo ko muka aika wa kenan da manzo da annabi duka aikin su aka yi. Suka ce to wannan ayar ta nuna fassarar can ba ta yi daidai ba. Suka ce to wane ne manzo, wane ne annabi? Suka ce manzo shine wanda aka sauka masa da shari'a, aka ce wa'azi ya isar da ita. Wannan shine wa manzo. To wane ne annabi? Annabi shine wanda ba shari'a sabuwa fil aka saukar masa ba, shari'ar da aka saukar wa wani manzo ne, shi kuma aka zo aka dora masa ya ɗauki wannan shari'a yayi me, ya je ya isar da ita. Kenan da wannan fassarar da manzo da annabi dukkan su Allah ya aike su ne. To shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ya kira shi da manzo kuma ya kira shi da annabi. Me yasa aka kira shi da annabi? Saboda yana samun labari daga sama, Allah yana masa wahayi. Me yasa aka kira shi da manzo? Domin kalmar annabi an same ta daga naba'u. Menene naba'u? Labari, babban labarin da ya kai girgiza gari, shi ake cewa me? Naba'u a larabci. Amma ya tasa'aluna anin naba'il azim. To daga kalmar annaba'u daga na aka samu annabi, wanda yake samun labari daga wajen Allah. Kenan shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana samun sako daga wajen wa? Daga wajen Allah. Bayan ya samu sako daga wajen Allah kuma ya zama manzo, saboda an ce je isar da wannan sako zuwa ga wa? Zuwa ga al'umma.
To Ahlus sunna su ne masu yi wa wannan annabi biyayya. Me bambancin su da dan bid'a? Shi dan bid'a yana son annabi a baki, amma fa ba zai bi annabin ba. Wannan soyayya ta yi? Da labarin tambaye ka, kai ne kai amarya, kuna zaune ka ce, "Hadiza, kawo mu ruwa in sha." Ta ce, "Mai gida, Allah ya sani ina ƙaunar ka, amma ba zan kawo ba." An jima kaɗan, "Hadiza, kishin ruwa fa nake ji, ko baki ga daga kasuwa na fito ba?" Ta ce, "Mai gida, rabin raina, dan ƙara jira." An jima ka ce, "Ruwan nan." Ta ce, "Mai gida, in ba kai ba, ba zan iya rayuwa ba sai da kai, ƙara dai jira." An jima, "Hadiza, wai kishin ruwa sai ta kashe ni za ka kawo min ruwa?" Ta ce, "Ayya mai gida, in ba kai ba sai dai in fada rijiya, amma dai dan ƙara jira." Dala ya za ku kwashi? In kana da wani takalmi sai ka kai mata jifa, saboda ta daina ma hankali ne. Ya za ta ce tana son ka amma ko ba za ta maka biyayya ba? Idan da tana son ka da gaske, da me ya kamata ka yi? Ta yi maka da'a. Kenan kana son Allah da gaske, kamata ya kai wa Allah da'a, kai aiki da umarninsa. Annabi ya ce, "Qul in kuntum tuhibbuna Allah."
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم.
To shi dan bid'a ya fi kowa son annabi, amma ba zai bi annabi ba. Ko sahu ba zai daidaita a masallaci ba. Ku je masallatan yan bid'a ku suna daidaita sahu? Illa dan ya tsaya sai yayi haka nan bai taba kowa ba, yayi nan bai taba kowa ba. Ya ce, "To jama'a, sahu yayi, bismillah." Sai ya fara astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Yana wani haka da hannu sai ka ce tantabara. Amma Ahlus sunna fa, su bayan ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna yi wa biyayya, suna yi wa manzon Allah biyayya, wa biyayya, suna yi wa manzon Allah biyayya. Shi yasa mafi yawan waƙoƙin bege su ake yi? Yan bid'a, amma ba za su bi sunna ba. Amma kullum ana yi wa annabi waƙa. Ya Muhammadu, ka kula da ni, a cikin masoya ka sa da ni. A baiti da ya zama dan wuta sau uku. To ya ce ya Muhammadu, ya ta yi ko Allah bai ce wa annabi ya Muhammadu, balle kai just a zero behind a decimal point. Ko babanka in sunansa Adamu, zaka ce Adamu? Mace in sunan mijinta Mudi, za ta ce Mudi? Malaminka da kake girmama in sunansa Umaru, zaka ce Umaru? Ko sai annabi ne zaka ce wa ya Muhammadu? Allah ma bai gaya masa haka. Ana rama, kawo min aya Qur'ani da Allah ya ce ya Muhammadu. Sai ka kawo. Kenan babu. Duk annabawa Allah yana kiransu da sunansu, amma banda annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A alarama, annabi Adam Allah ya ce ya Adamu.
وقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقيا.
Annabi Nuhu Allah ya ce ya Nuhu ihbit.
قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك.
Annabi Yahaya Allah ya ce ya Yahaya khuzul kitaba.
يا يحيى خذ الكتاب بقوة.
Annabi Zakariya Allah ya ce ya Zakariya inna nubashiruka.
يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا.
Annabi Ibrahim Allah ya ce ya Ibrahim a'rid.
يا إبراهيم أعرض عن هذا.
Annabi Dawud Allah ya ce ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan.
يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق.
Annabi Musa, Allah ya ce, ya Musa inni ana rabbuka fakalana alayka.
يا موسى إني أنا ربك فاخلع عليك.
Ya sake cewa ya Musa inni ana Allahu.
يا موسى إني أنا الله رب العالمين.
Annabi Isa, Allah ya ce, ya Isa ibn Maryama anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله.
To kawo mana ya Muhammadu. To kaga shi dan bid'a bai karatu ba, kuma zai wa annabi waƙa, kuma ga yakun gurbin jahili, bai san me ake gaya wa annabi ba, bai san menene ba a gaya wa annabi ba. Ya Muhammadu, kai dan bid'a yana da matsala. Allah ma bai gaya wa annabi haka saboda girmama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa da yi wa annabi waƙa shine san annabi. In an zo maulidi a cika gari da waƙe-waƙe. To da wanda ya fi kowa san annabi a Afirka shine Shata. An san Shata? Waye Shata? Mawaƙi ne daga Hunto a Najeriya, a jihar Katsina. Shata yi wa annabi Muhammadu waƙa ko bai ba? Waƙar da Shata yi wa annabi ta fi waƙar da suka yi wa annabi fasaha. Dan shi Shata mai ce, na tsaya ga annabi Muhammadu. Ni ma nan na tsaya. Kai fa alarama. Sheikh Muhammadu ma. Aka rama kalla. To ku ina kuka tsaya? Da Allah waƙa ta ba da ma'ana ko ta ba da ma'ana ba? Yace kowa tsaya ga annabi Muhammadu bai taɓewa nan a duniya, bai taɓewa gobe lahira, ku dai tsaya ga annabi Muhammadu. Da Allah waƙar nan ta yi daɗi ko ba ta yi daɗi ba? Ta yi ma'ana ko ba ta yi ma'ana ba? Akwai fasaha ko babu? Yanzu za ka haɗa ta da waƙar ɗan bege da ya zo yana domin begen ka suke gani kamar na haukace, to dama ya kai mahaukaci. In na ji sunanka nan take sai in firgice. Da labarin tambaye ka ɗan bege, idan ka ji sunan annabi cewa aka yi ka firgice ko cewa aka yi ka ce sallallahu alaihi wasallam? To yanzu wanda ya firgice ya ce sallallahu alaihi wasallam? Kai ɗan bege kana da matsala. Kuma shine masoyin manzo. Da yi magana ce mu Muhammadawa masoya manzo. Shi yasa aka zo maulidi har 'yan ƙwaya ma suna yi. Ƙarya nake? Har 'yan ƙwaya. An taɓa yin maulidin 'yan ƙwaya a Kano. Wani ɗan ƙwaya hawa ya ce to jama'a mu ba karatu muka yi ba, amma mun ji malamai suna faɗa duk annabawan ma ba kaman sayyidina Rasulullahi, duk annabawan ma sayyidina ya Rasulullahi ya kawai sai ɓalo ta. To ɗan ƙwaya ne. Kuna ji masu sauraron gidan rediyon BBC a cikin ku, in ba su ji ba yana na a social media. A jihar Zamfara, a ƙaramar hukumar Shinkafi Local Government, wani mai satan mutane ana ce masa Turji, shine shugaban masu satan mutane, su sace matan maulidi. A wannan maulidin da aka yi, wai har ya gayyaci masallatai a zo maulidi. Wai wasu masallatan izala suka ce su ba za su je ba. Wai ya ce to dole a rufe wa'inda masallatan izala, in ba haka ba za su je. Al'ummiya, ku ji wani abin da zai ba ku mamaki. Annabi bai iya rubutu da karatu ba, shine al'ummi, bai iya rubutu da karatu ba. Shi annabi idan aka ce bai iya rubutu da karatu ba, ya ba shi aka yi. Kai kuma aka ce baka iya rubutu da karatu ba, ka samu matsala, ka samu matsala. Me yasa annabi ya ba shi aka yi? Da annabi ya yi makaranta ya iya rubutu da karatu, Da kafirai da suka ce shi ya kirkiro Qur'ani ya rubuta, da abin ya kama hankali. Da abin ya kama, to ko firamare bai taɓa yi ba. Bai iya rubutu ba, in an rubuta ba zai iya karantawa ba. Sai ya zo da littafin da har kiyama ta tsaya ilimin da ke ciki ba a isa ƙuran ilimin ba. Wannan ya nuna daga ina ya samu? Daga wajen Allah. Ba yadda kafir ya iya. Da sun ce annabi kai ka kirkiro, sai Allah ya ce wa ma kunta tatlu.
وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون.
إذن Sai Allah ya ce wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin. Kamin ka zo da Qur'ani ba taba ganin ka kana karanta wani littafi ba. To ya ka ba da labarin Adawa, ka ba da labarin Samudawa, ka ba da labarin Fir'auna zil Autad, ka ba da labarin Annabi Dawud da Annabi Suleiman, ka ba da tarihin Annabi Yaqub da 'ya'yansa, ka ba da tarihin Annabi Yusuf, ka ba da tarihin Annabi Adam, abin da aka yi sama, abin da aka yi aljanna, da sanda aka yi ya sauko duniya, ka ba da labarin abin da zai faru nan gaba ma wanda bai riga ya faru ba. Ka ce an yi fada tsakanin Farisawa da Rumawa, Farisawa sun ci nasara akan Rumawa, nan gaba Rumawa su ma za su rama, kuma suka zo suka rama. Ka ba da labarin abin da zai faru a lahira, ka ba da labarin mai ke faruwa cikin kabari inda ba a da labarin sararin samaniya, ka ba da labarin ruwa inda kai babu teku ruwa a garinku, ka ba da labarin sahara, ka ba da labarin jungle, ka ba da labarin, ka ba da, ka ba da, ka ba duk ina za ka iya samu wannan, baka taɓa karanta wani littafi ba. Izan lartabal mubtilun, da ka iya karatu ko rubutu to da masu banna sun yi kokwanto. To amma yanzu ƙofar da za su yi kokwanton ma ba dai su kangare da gangan, amma sun san gaskiya ka zo da ita. Shi yasa ka ce annabiyyar ummiya allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil. Kuma a cikin attaura an ba da labarin Annabi Muhammad da siffofin, ba da labarin Annabi Muhammad da siffofinsa gaba ɗaya. Shi yasa ran da Abdullahi bin Salam ya ga Annabi ya ce wallahi ina ganin shi na gane shi ne Annabi, kamar yadda in na ga ɗana na ciki na zan iya ganewa daga ganinsa. Sannan Annabi shi kaɗai ne duk siffarsa a rubuta. Yanzu da zaka je ka samu malamin suna ka ce na yi mafarkin na ga Annabi, abin da zai fara tambayar ka, siffanta ma mutumin da ka gani, domin Annabi ya gaya mana shaidan ba zai iya siffantuwa da shi ba. Yi mana bayani. Sai ka ce eh na gan shi yana da saje kuma wankan tarwaɗa, yana da wushirya da manya-manyan idanu, ya sa babbar riga mai madara-madara da hula zan da bukar. Mace ƙarya kake, alarama na turko ka gani. Waye gani? Alarama na turko. Wannan sai fa alarama na turko ne ba annabi ka gani ba. Allah ka gafarta mana. Allazi yajidunahu maktuban indahum fi tawrati wal injil. Menene aikin wannan annabi? Shine aikin Ahlus sunna. Allah ya ce ya amuruhum bil ma'ruf. Kullum annabi aikin sa umurni da abu mai kyau. Shi ko ina ga fanka nan na juyawa, abin da take gaya maka CD ya ji jiki a cikin masallaci. Akwai wani CD da aka bashi wahala. Aikin Ahlus sunna ne wannan, umarni da abu mai kyau. In kaga mutum na umarni da mummuna abu to munafiki ne, ko ka gani cikin Ahlus sunna. Duk aikin da ake yi na Ahlus sunna nan fa, wani munafiki sai koma gefe shi, to mu ba mu gane ba, kullum sai neman taimako ake yi, tabarru'at ɗin nan mu ba mu ma san me ake yi da su ba, kar Allah ya sa ka sani. Kuma da zaka bincika bai taɓa ba da CD da yawa, shi kawai dan wuta ne, yana na abin da ya iya suka. In wani ya ba da da yawa ce ƙarya ne, ƙarya ne, wallahi riya ce, riya ce, ba dan Allah aka yi ba, ba dan Allah aka yi ba. Baya da makwabta talakawa anguwarsu bai ba su ba, sai masallaci zai kawo. In wani ya zo ya ba da dan abin da bai taka kara ya karya ba, ya kyalkyale da ya ce me Allah zai da wannan ya sadaka. Wanda ya ba da da yawa bai iya ba, wanda ya ba da kaɗan bai iya ba, waye iya? Shi da bai ba da ko kwandala ba, shi shi kaɗai iya. Wannan menene? Munafiki ne a cikin al'umma, munafiki ne. Ku je ku ga yadda kiristoci suke tara kuɗi suna gina cocinsu.
Wanda in an tara ma fasto zai dan shiga bundu-bundu a ciki. In an ba Allah rance, shi ma zai ɗaranta. Ana yin tambayoyin filin addinin Kirista, wani ya rubuto da tambaya. Wannan tambaya daga wani mabiyi ne. Wai kuɗin baiko da ana tarawa kan ya ake yi da shi? Mai yasa tambaya ce, to mabiyi dai ya fada cikin zunubi. To ai da gaske ya fada cikin zunubi mana. Waye yake shi tambaya? Balle kai da kake yin aikin mai aikin addini, Allah ka karɓa mana. Wa yanhahum anil munkar, yana hana su mummuna aiki. Menene aikin Ahlus sunna? Hana mummuna aiki. Allah ka rayar da mu Ahlus sunna, in za ka kashe kashe mu Ahlus sunna. Amin. To bari ku ji wani magana. Sai Allah ya ce wa yuhillu lahum at-tayyibat. Annabin yana halatta musu at-tayyibat. Menene at-tayyibat? Duk abin da a baki akwai daɗi, a cikin jiki baya cutarwa, to halal ne. Shine at-tayyibat. Tuwon shinkafa a baki akwai daɗi ko babu? In ya je ciki lafiya lafiya, at-tayyibat. Sakwara a baki akwai daɗi, ciki lafiya kalau, ɗayyibat. Ɗan wake a baki lafiya kalau, ciki lafiya, ɗayyibat. Miyar kuka ɗayyibat. Saman bita ɗayyibat. Lemo ɗayyibat. Mangoro ɗayyibat. Ayaba ɗayyibat. Gwanda ɗayyibat. Apple ɗayyibat. Tanjirin, inabi ɗayyibat. Zogale ɗayyibat. Ɗayyibat, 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 ɗayyibat. Kawai yadda ake ganewa kenan. A baki akwai daɗi, bai cutarwa, kawai halal ne. Wa yuharrimu alaihimul kaba'is, yana haramta musu kabis. Ya zama giya a baki bata da daɗi. Shi yasa zaka idan mutum yana sha yana wani tsutsar baki, yana wani biliki biliki da ido, yana matsiyaci, ba daɗi yake ji ba. Kar ka ɗauka zaƙi take da shi kamar juice, kamar Chivita, kamar Don Simon, kamar Five Alive. Ba zaƙi take da shi ba, tsami take da shi, ga bauri, ga karta, ga hamami, ga makaki. Akwai giyar da an buɗe ta sai wuta ta kama a bakin kwalbar saboda bala'i, sai an jira wutar ta mutu kamin a zuba kofi. Dan adam ko dan mahaukaci ne tuntuna a cikin shi. Abinci wanda ya daɗe arha yake ya lalace ko? Amma giya da yake harka zuwa wuta ce, wacce ta daɗe ta fi tsada. Yanzu akwai giyar da an yi ta shekara 50 an binne ƙarƙashin ƙasa, yanzu ake tono ta ana saidawa. Ita ce kwalba ɗaya kuɗin Najeriya sai ka ji naira miliyan 2 kwalba ɗaya. Manya irin ta suke sha. Ita saboda yadda take bugarwa ba za ka kwankwada ba, ɗan tsotsa ke, in ka ɗan tsotsa sai ka dakata. Kamin an jima idan ka sai fara yin ja, bakin ka sai fara bushewa, ka ji kana haɗa yawu da ƙyar. Daga nan sai ka ga duniya ta fara juyawa, daga nan sai ka ga ƙasa ta fara bonse. Ka zama mahaukaci kenan. In ana bin ka bashi sai ka manta. To idan ka dawo hankalinka zaka tuno da bashi ko baka tuno da shi ba? Zaka tuno da shi. Ashe aikin banza aka yi. Akwai giya mai shekara 20. Bala'i. Ta cutar a baki, a baki ba daɗi, ta cutar a jiki, ta zama kabis. Malamai suka ce hadda taba. Taba a baki akwai daɗi? Ka gumtsi hayaki? Ba daɗi. A jiki ba tana cutarwa. Tana me? Ta cutar a jiki, a baki ba daɗi. Kai ma ka ga wanda kake ganin girmansa kana jin kunya. Wani ya zuƙi taba kenan, wani matashi, matashi yana son addini amma shedan ya rinjaye shi yana shan taba. Ya zuƙa sai ga babban malamin sa da yake girmamawa ya shigo. Yana ganin malamin haka ya kama ta yi murtsike a jikinsa ta mutu. Hayakin da ya gumtsa kuma baya so ya fito da shi a gari. Ya yi ƙwati ya haɗe, sai ga hayaƙi yana fitowa ta hanci. Sai ka ce salansar mota. Wato shi ma yasa abin da yake ba mai kyau ba ne. To kasancewar tana cutarwa a jiki ta zama mai kabis. Tunda ta zama kabis, Qur'ani ya ce wa yuharrimu alaihimul kaba'is, ya haramta mana kabis. Kenan shan taba shi ma ya zama mai, ya zama haramun. Kai da baka yi karatu ba ke cewa ina aya da ta haramta shan taba a Qur'ani? Ba inda Qur'ani ya ce kar a sha taba.
Wai kai jira kake sai Allah ya ce maka ya ayyuhal ladzina amanu inna rosmas wa bensin wa mai filta wa mai zobe haram. Qur'ani ya wuce nan. Shine wa yuharrimu alaihim al-khaba'is wa yada'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim. Shari'o'i da suka gabata wahala ne da su. Da Allah ya kawo manzon Allah sai aka canja mana da shari'a mai sauƙi. Waɗanda suka gabata idan najasa ta taɓa rigarka ko ka wanke bai tsarki ba, sai dai ka samu wuka ka yanke rigar iya inda ya taɓa najasan ka jefar. Ka ga rigarka ta riƙa yin faci kenan. Idan najasa ta taɓa jikinka ko ka wanke da ruwa bai yi ba, sai ka samu tsingaro. An san tsingaro? Ɓantaren tukunya kai ta kankarawa sai ka kankare fatar wurin. In ka gama kai jinya. Akwai musiba ko ba musiba? Da idan suka aka saba wa Allah sai a rubuta a ƙofar gidanka, mala'ika Allah zai turo ya rubuta. Da safen an tashi kawai sai ga a rubuta, jiya dan jummai ya sha giya da daddare, hukuncin sa a tsala mai bulala sau 80. Mu kuma Allah ya ce a rufa mana asiri, in kai istighfari ya yafe. Akwai kiflun min bani Isra'il, bai da aiki banda neman mata, mazinaci ne professional. Rannan wata mata yunwa gata da yara ta matsa mata lamba ba abinci. Ƙarshe ta zo ta ce taimake ta. Ya ce to kin san mu harka mu babu taimako a ciki, sai dai ba ni gishiri in baka manda. Mai kenan in kin yadda yin zina da ke in baki kuɗi ba matsala ba ne. Ta buga ta rasa mai taimako ta, ta sake dawa. Ta ce to ya nayya da 'ya'yana su mutu da yunwa. Ya ɗauko kuɗi ya bata, ya rufe ƙofa, ya toshe nan ya rufe. Ta ce sai rufe rufen ƙofa hake, ga wata babbar ƙofa a sama baka rufe ba. Ya ce wace ƙofa? Ta ce ga ƙofa na abu da Allah yana kallon mu ni da kai. Wannan maganar da matar ta ga masa kawai sai imani ya shiga zuciyarsa. Nan take ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka gafarta mu, Allah na tuba, ya Allah na.